Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, na ga da dukanku da ke sauraron mu on Qibla FM. Da zo mun yi sallama shi muka samu wani technical difficulties. To alhamdulillah, abin ya gyaru kuma ya zaunu. Muna gode ma Allah. Kamar da na yi magana da zu, na ce musulunci addini ne na wato gaskiya ne, sa'an nan kuma addini ne da yake ba son rai, ba son zuciya ciki. A ta waɗanda yake ba musulman ba sun fahimci haka, sun sani, shi dai wasu suki bi, amma sun san kaman addini ne da yake yana da tsari, yana da dokoki, sannan ba ka sa tunaninka ciki in ya zo wurin ibada. Sun san wannan, musulmai kuma mun sani. Yasa ashe duk lokacin da wani abu ya faru, ya kamata a koma wannan tsarin nan, a koma kan wannan dokokin musulunci, a koma mai musulunci ya ce ka yi, ba abin da kake gan ya dace kai ka yi ba. Domin akwai abin da musulunci yake buƙata ka yi, sannan akwai abin da kai kuma kila ranka kake so, yake zuciyanka da kake son ka yi. Abu daban-daban ne fawo. Wanda za ka yi da ranka ke son ya yin nan, wannan nan ba doka ba ne, wannan son rai ne, son zuciya ne. Amma wanda musulunci ya ce ka yin nan, shi na ibada ne, shi na ibada ne, shi nan bauta ne. Difference kenan. To alhamdulillah rabbil alamin. Akwai wani bawan Allah wanda ake kiran shi Sheikh Abu Fatahi a Sani Attijani. Malami ne, matashi malami wanda wato kan social media yana wato shi kuma yin abin da shi kuma ya fahimci gaskiya ne game da addinin musulunci. Wasu kuma sun fahimci maganar shi kaman ba gaskiya ba ne, wasu kuma sun fahimce shi kaman daidai ne. Ya depend ɓangaren da za ka ji suna magana. Banda wannan kuma yana jefawa, su kuma suna jefa mishi. Wurin kuma ya kamata mu faɗi abin yadda yake. Bi mana in yi raddi su mishi, in suka yi ya yi musu. Wannan kuma tsarin tafiyan nan kenan da al'umma suka shida. To amma duk lokacin da yake karatun shi ko ke raddi ko wasu kuma ke yi mishi, ban taba ga wani ya zo ya aje umman shi kusa da shi ya ce, "Mama, zan yi abu kaza, zan yi ma wani malami kaza raddi, mama zaune nan ki ji abin da zan fada, ki ce kina goyon baya ko kin support, ko ki ci abin duka yayi," sa'an nan faɗi. Ban taba gan ko su ɗaya ba, ɓangarorin duka ni ban taba shidawa ba. Sai dai ga malamin shi ya zauna shi da kanshi ya zuzuba karatun da yake yana gan gaskiya ne, mai sani da mai zafin duka sassake. Tsohon shi kuma tana can gida tana zaune. Duka malaman haka ake yi. Shi dai once in a while shi ka gan kaman ga malami da mahaifiyan shi yana mata girmamawa, amma su zo suna ciki wannan abin da malamai suke yin kan social media, ba kowanne cikin su da ke yi ko ɗaya ko ɗaya. To nan ashe in wani abu ya tashi tsakanin kai da 'ya'yansu, ashe kansu ya kamata ka tsaya, ka kawo hujjojinka, su kawo nasu, ku ta bugawa. Shi a kiyaye mutuncin iyayen nan, domin duk abin da zai taba ka ya pushing ka har ka justify, ka gan kamar alkhairi ne ka zage mahaifiyar wani, to wannan abin na ba dini ba ne, musulunci bai nuna ba. Ko kai wane ne, musulunci bai ba da dama ka yi ba. Sai dai ka ce kai wani abu ya maka zafi ko wani abu ya taba ka da wani ya faɗi, sai yasa kake ji kamar ya kamata ka yi haka nan. Kai kake ji ya kamata ka yi o, amma musulunci wai bai kamata ka yi ba. Musulunci wai bai kamata ka yi ba. Na gana tutura wasu videos, wasu sauti da sauransu, wasu maganganun ba daɗin ji. Me ke faruwa? Shaka ce maman Sheikh Abul Fati, wato Sani Attijani, ta rasu. Ah, sai na ce rasuwa ka yi? Wai eh. Sai na ce to wanga mutanen ga da suke wannan videos da audio suke ta yawowa, suke ta jefawa na murna, wani ma wai wani ya turo mini.
Yana murna, yana farin ciki. Na ce, kai, rasuwa ka yi, bawai Allah na ta rasu. Menene farin cikin ka yanzu? Wurin nake son gane menene farin ciki na, menene celebration na yanzu, shi na kasa. Na kasan gane menene farin cikin nan cikin wannan abin. Shi na kasa. Sannan wasu suka ce wasu na ramawa ne. Ramawa me? Wai Sheikh Abdul Fati da wasu malamai suka rasu ya nuna farin ciki. To kamar yadda na ce, kaman maman shi da mamanka dukkansu ba su kan social media nan, kai ka manta da wannan. To shi da yake kace shi ya yi murna, shi ya faɗi kaza ya kazan nan. In kai aka ce kai ka justify, musulunci ya ce ka zo ka nuna farin ciki, kai baka da shi. Shi tabi ma na yanzu kai kana sunnan Sheikh Abdul Fati kake yanzu kuriya. Domin hujjanka yin wannan abin na nuna farin cikin da hujja ku jiyo, wai hujjansu ne Sheikh Abdul Fati ya yi murna, ya yi farin ciki. Hita daga nan wanda shi mai tashi yake murna yake farin ciki, wato rasuwar mahaifiyar Sheikh Abdul Fati, mai shin ya kawo wani sunna kuma daban ke nawo, ba sunna manzo Allah ba no, sunna ne dago daga wurin Sheikh Abdul Fati. Astaghfirullah. Sabon sunna ne wannan, amma ba na manzo Allah ba. Don manzo Allah ce wannan abin bai kamata ba, bai dace ba. Sai ka ganga wani na nan yana yin shi, wurin shi yana da hujja. Hujjan nan da ka tambaye shi ya kamata ya baka aya ko hadisan manzo Allah wanda suka inganta. Sai ya ce maka da wani ya rasu, a ya gan Sheikh Abdul Fati ya nuna farin ciki, ya faɗi kaza, ya yi kaza. Shi yasa daga nan wurin ya samu hujjan yi fawo. Amma ya manta musulunci za yi. Kun gan da ya samu sunnan shi. Wannan ya wani abu ne da yake ka je ka doko kana yi. Yanzu da aka tambaye ka na ka samu, sai ka ce ka koya shi ne wurin Sheikh Abdul Fati. Shi yasa kake zuwa kake zagin maman shi, kake kaskantar da ita. To yanzu sunnan nan da ka zo ka kafin ga kake yin ga na manzo Allah ne, ba na manzo Allah ba ne. Na ka samo shi wurin Sheikh Abdul Fati. To aikin lada ne. Sunnan da kaje ka samo shi ruwani kake yi, aikin lada ne. Ashe nan waɗanda suke yi wannan abin nan, manzo Allah bai ce a yi ba, Ubangiji bai ce mishi ya dace ba, amma akwai shi karara inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ka zage mamata. Wannan na nan kara, ba wani malami kuma da zai ja duk duniya gaba ɗai inda ya ce ka show musu respect, ka zage su. Domin wannan lokacin nan ma in ka duba su sun koma gidan gaskiya, abin da suka yi na alkhairi da wanda ba alkhairi ba, wanda ya ce shi zai yi alkalancin nan, shi zai yi alkalancin nan, kai kana son ka shiga gaban aikin Allah kenan. Da sai ka bar ma Allah. Sai sa mamatan suka tafi shi kenan, su sun gama, za a musu hisabi ne can based on aikinsu. Ba wai za kai za a zo a duba kan social media me kake fada game da maman Sheikh Abdul Fati, sannan Allah ya decide ya zai da ita ba fa. Ba haka decision yake ba. Ba aka decision yake ba. Shi yasa wannan rasuwan da Allah ya yi ma mahaifiyan Sheikh wato Abdul Fati Sani Attijani, muna addu'a Allah ya fi mata kurakuranta. Allah ya fi mata kurakuranta. Allah ya yi mata rahma. To kaga abin da na faɗin ga shi nan, manzon Allah ya nuna ka yi haka nan, musulunci ya yarda da shi. Amma ci mata mutunci da zaginta ba shi cikin musulunci. Ba ka da inda za ka shiga ka justify, ba ka da inda aka shiga. Ga wani kuma na nan wai ya yi ma wasu mutane, shi yasa ne su kuma suke yi. Dan wa wannan maganan nan, ko waya na ce ka buɗe ka zo ka kira yanzu nan Cable FM, ba ka kare wannan maganan kan nau. Ba za ka kare wannan magana kake yin gaba. Wani abu ne da yake gashi karara, abin nan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, domin tun da musulunci ne, kana so ka gane ba daidai ba ne, sai ka je wurin wato Rasulullah cikin saƙon da Allah ya bashi, ka gan da ya sha yi. Shi bai taba yi ba. Ba ma musulmai ba, ba ma musulmai ba. Manyan-manyan kafirai zamanin shi Suna mutu ba haka manzo Allah ya zo ya fito yana celebration ko wani abu. Ballantana ce musulma ta rasu, she kai kamar da sha abin farin ciki a burin murna. Wannan ba daidai ba ne. Wannan nan ba daidai ba ne, sai dai ka ce kamar kai kana son ka yi naka, amma dai na manzo Allah nan ba haka ya nuna ba. To yanzu wanne za ka yi? Sai dai ka ce kai kana son ka yi naka. Kai kana son ka yi naka, kai kana gan kaman kana son ka yi ne. In ka faɗi wannan, to ashe ka san kaman ba aikin lada kake yi ba. Ba aikin lada kake yi ba. Ubangiji ya ji kanta, yi mata rahma, ya yafe mata kurakuranta. Amin ya Allah. Yanzu wannan addu'an gan kai, kai me ka rasa? Me zaka lose? Ba abin da zaka lose. Bai rage maka anything. Amma in aka zo wurin karatu, inda Sheikh Abdul Fati ya karatu da kake gan kama ba daidai ba ne, wannan kana da hanya ka zo ka mishi raddi. Kana da hanya ma kada shi ku buga, ka sake sake. Kana da hanyar wannan. Amma cikin wannan tsarin nan babu wani farin ciki ko bakar magana kan mamata, musamman kuma mahaifiyar shi, ba shi ciki. Na ga wasu malamai su yi magana, an turo mini wani ɗaya ko biyu haka, gaskiya su yi magana na hankali, inda suka ce ha sam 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 sam. Akwai wani bawan Allah, malami ne, kuma shi da su Sheikh Abdul Fati wurin da'awa suna samun misunderstanding wani lokaci. Amma shi kuma ya ce zai yi magana, ya kuma ce ya san an zage shi, ya san wasu sun zage shi. Da na ji ya faɗa wannan abin nan, shi na ce subhanallah, domin wanda yake ce sun zage shi nan, su za su zage shi ne domin abin da ke cikin zuciyarsu suke son su yi ne. Shi kuma ya zo yana gaya musu bai dace ba, domin manzo Allah ba haka yake yi ba. Amma ce yanzu ga gagan wanda zaka ce kamar manzo Allah ya ce kaka zo kana farin ciki kana zagin tsohuwan nan, kana zagi wannan bauyan Allah nan. She mai shi ya ce zai zage ka, wai kai kaman kana son ka bi bayan wani ne ko kana son ka yi kaza kaza. Amma ya manta kaman kai nan na musuluncin nan da ya nuna nake nan, shi ya manta, amma shi nashi na son rai shi zai masa maka waya shi ne daidai. Shi yasa wani ya turo maka wannan abin kana murna. Na ga wani hoto da aka turo, ga Sheikh Abdul Fati ga mahaifiyan shi, amma ban zo na manna wannan abin ba domin out of respect ma ya Allah nan, domin ban son in zo in manna hotonta in yi magana wani kuma doki wannan kuma ya je wani haka haka da shi. Shi yasa ma wannan wuri ma ban attempt ba. Don wani kana magana, kana magana na hankali, kana magana na adalci, na gaskiya, zai gama she yanke wurin nan, ya juya wannan abin nan, ya je ya doki abin kuma ya yi abin da yake so da shi. Wani ya ce wai, to, bari mu buɗe phone lines ga, domin na gan kamar wasu suna so yi wasan wuta. Kada kake saurara on Cable FM, na buɗe wannan phone lines. Sannan kuma kafin haka kuma Sheikh Abdul Fati, Allah ya bashi haƙuri, Allah ya bashi haƙuri da shi da iyalin shi. Sa'an nan kuma wato ita mamanmu kuma Allah ya mata rahma, ya yafe mata kurakuranta. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Da kai kuma wani irin addu'a za ka yi? Domin ni wanda na ga na san ne na samu lada. Na san ya dace, musulunci yana so irin wannan abin. Amma inda na zo yanzu ga nike mata bakar magana, nike rena ta, nike zaginta, tsakani da Allah lada ne? Ba lada ba ne. Sai dan faranta ma wasu mutane kidayayyu kan social media. Shi da abin fawo, sai da ka faranta ma wasu, amma wurin azza wajal baka da ladawo, ba daidai ba ne. Manzo Allah bai ce aka dace ba. Sai sa irin wasu moments hakan ga lokacin nan ne ake gane mutanen da suke da principle. Ba lokaci ne da zaka bari wasu su jaka ka yi abin da yake ka san kamar wangan ga ba lokacin wannan abin ba ne sam. Amma lokacin zaka bari wasu su jaka ka je kana wannan abin, ka san ba daidai ba ne. Komi da lokacin shi fawo, komi da lokacin shi.
Akwai wani abin da ke faruwa, wannan abin nan kuma a bashi lokacin shi. In aka zo wurin karatu kuma, malamai su ci gaba su yi karatunsu, su gaya ma junansu gaskiya, amma banda a saka iyaye, musamman lokacin da Allah ya kira su, shi zama abin wasanni, shi zama abin games, shi zama abin games. Akwai wanda suka ce ma wai wannan ranar nan ma suke jira domin su samu su yi magana. Subhanallah. Wai ranar da suke jira ne ranar da za su ji maman Sheikh Abdul Fatih ta mutu domin su zo su yi magana. Subhanallah. To kai ka manta kuma kaman kai kuma ana duban lokacin da za a kira ka, amma kai kuma ka zama da kanka mala'ika na mutuwa na wani, kana jiran ran da shi zai mutu. Kai ka manta kai kuma haka za a kira ka. Duba wasu da suke wani maganganu suke son su justify abin nan. Na buɗe waya fawo, na buɗe waya, sauran muna minti 15. Kila kana da gaskiya cikin wannan magana, ka kira yanzu nan ka zo ka nuna gaskiyan nan. In gaskiya ne mu karɓi. Kila o yasa ga wayan mu mun buɗe nan. Inda abin nan daidai ne, musulunci ya yarda da shi, shi ka kira yanzu nan ka zo ka nuna inda ya zama daidai. Ka zo ka nuna inda ya zama daidai. Ga wani kira na nan nan, bari mu je kan phone lines nan mu ji shi insha Allah. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Al-Ghazali daga Kumasi, Ghana.
Ta danwa Malam Muhammad Ghazali, fata alkhairi, ya kake, ya family?
Wallahi kowa na lafiya, Mr. Fuad.
To bismillah.
Mr. Fuad.
Na'am.
Yanzu dai na kama na hawo na gan kaman ana program.
Na'am.
Sannan ina kara isar da gaisuwa zuwa ga kai, musamman kai da irin ƙoƙarin da kake yi.
Masha Allah.
Don ina gan kaman wallahi kana ka ba Dr. Idris, Dr. Tauhid, ka ba kuma Sheikh Lawal Triumph, shi ma ka ba shi Nurul Tauhid.
Allahu akbar.
To kai ma ya kamata mu samu wani lakabi na wanda ke dangantaka da tauhid mu baka. Allah, don saboda ka deserve, ka deserve. Saboda shi kai da kanka ni ma ka ma kana mu yi ƙoƙari mu duba mu kirkiro wani sunan da zai dace da tauhid, don aikin da kake wallahi kana yaki, kana tabbatar da tauhidi sosai. Tsakani da Allah, ba wai saboda na kira ka in ke magana, wallahi ina cikin wannan an na ga ma da ni ban fahimce ka ba, amma gaskiya na bibiye ka sosai, yanzu dai na fahimce ka sosai. Wallahi irin dawon da kake yi, wayan su ma da suka yi karatu ma ba su yi wannan dawa. Serious. Masha Allah, kana ƙoƙari, kana don na kaman balle kowane lokacin in za ka yi wasan wutan nan kuma abin da sa kowane lokacin ke jinjina ma kuma kowane lokaci kana on point, don saboda kana tare da tauhid kuma kana kan gaskiya. In kana kan gaskiya, wallahi ba wani da ya kure ka.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya.
In kana kan gaskiya, kana kuma ka buɗe zuciyarka kana neman gaskiya, wallahi kuma Allah ya bar ka fahimci gaskiya. Tsakani da Allah, Allah ya bar ka fahimci gaskiya. To Allah ya sa mu duka mu kara fahimtar gaskiya. Sannan na ga kaman mu zo on a topic of discussion da ake yi kai. Na gan kaman batun Sheikh Abdul Fatah yake batun mahaifiyan shi da ta kwan babu.
Haka ne.
To gaskiya mu dai muna kan tafiyan Ahli Sunna wal Jama'a, amma gaskiya in ka duba ababen da yi game da batun malaman Ahli Sunna, musamman ma na Sheikh Albani da Sheikh Jafar da Dr. Tauhid, Dr. Idris kenan. Gaskiya in ka ji kalmomin da ya yi a kansu ba daɗi, amma me yasa mu Ahli Sunna mu bar su san kamar akwai bambanci tsakanin mu da su, domin muna harka da hujjoji ne, muna komai mu da hujjoji ne. So shi in bai shi yayi kuskure, kan mu ma mu tafi kan wannan kuskuren da yi, domin an yara ma a musulunci, an yara ma, amma da mu mu yi ƙoƙari mu taushe zuciyarmu, mu nuna musu kamar mu ba wannan gaban mu ba, wannan karatu ne ke gaban mu, da ƙoƙarin wayar da mutane su a dibiya su kan Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hanyar magabata na ƙwarai. Kawai da wannan kamata mu yi ankuri, in ya dace, in gare mu ya dace kaman tana kan musulunci, shi a yi mata addu'a, kuma bai dace ba kana zaka yi da, amma kar a yi, kar a rama. Ni dai a gani na kan mu rama musu, kan mu rama mai do. Na ji kalmomin da yi don na ga shi yana yawo kan social media, gaskiya ba daɗi, kowa jira shi a bata, amma Na'am.
Malam Gazali.
Na'am.
Malam Gazali, kaga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, to.
Wasu misalan nan sha ce kaman in aka kai kan shi ma an je nisa. Domin yana da almajirai, sahabbai, waɗanda yake bayan ya koma lahira, sahabban ma sun nuna abin da ya koyar da su.
Haka ne.
To su sahabban da suka bar Makka suka zo Madina.
Na'am.
Wasu su sun bar iyayensu can.
Haka ne.
Suka bar iyayensu da addinin bautan gumakai.
Na'am.
Manzo Allah yana nan da ranshi daga Madina. Wasu suna jin iyayensu na gaba-gaba wanda suke wallafa wakan reni ga manzo Allah.
Tabbas.
A turo, suna aiko sakonnin banza-banza a turo ma ma'aiki. Amma ran da suka rasu dukansu, ba taba ga wani sahabi ya fito, sun fito suna jubilation ba, ko ɗaya. Cikinsu ko ɗaya, amma sun san kamar wangan ga sun yi wanga ababa kan manzo, kafirai kenan o, kafirai kenan o. Ba su taba fitowa cikin Madina suka ce za su celebrate. To yanzu kai ka ce muna kaman akwai abun da ya fi zafi, ya fi a yi magana mummuna kan manzon Allah?
Na, na.
Domin in ka kai kan Allah dai ka san da ka shiga, kan manzon Allah na biyu ba abin da ya kai shi.
Kwarai.
To yanzu sha ce kaman an yi ma manzon Allah wannan baban nan, sahabbai ba su doki wannan example ba. Sha a ce mu musulmai tsakaninmu za a yi karatu, she in ma wani ciki ta rasu, she wani ya fito ya zo ce shi dai ya kirkiro wani behavior.
Bai yi ba.
Ya ce ya kirkiro wani behavior da zai zo yi wannan abin. Sannan kuma yanzu ga, in ka duba karatun da ake tsakanin musulmai akwai bambanci, malamai sun ta aikin su haka na, amma wani abu na faruwa da za a saya shuru a bar abin ya wuce, a tausaya ma juna, sannan a zo kan karatu.
Wannan gaskiya ne.
To yanzu Sheikh Abdul Fati.
Gaskiya, don mutuwa yana da zafi sosai.
Yana da zafi. Yanzu na Waɗanda suke zagin mahaifiyan shi duka, sun ce mahaifiyanmu ne, domin kaga ita position ta na ba umman shi kawai ba no.
son zafi.
Umman mu ne, mahaifiyanmu ne. Ka fahimta ko? Waɗanda suke zagin ta nan duka, ina so su kawo mana video ko audio wuri ɗaya da ta taba taba su, ta taba zagin su, ɗaya kawai. Domin in dai baka da shi, baka zuwa kiyama ka zo ka ce wai kai kana ci mata mutunci, kana zagin ta domin Sheikh Abdul Fati, wallahi Allah ba zai karɓi ba.
Tunda laifi, tunda shi yayi za yi shi ai mai, ba mai
Exactly, Allah ba zai karɓi wannan abin ba. Sam, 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 sam. Yasa ko da kana da abin da kake ga yayi maka, wallahi baka zo ka rama kan mahaifiyan shi, ka zo kiyama, ka zo ka ce ma Allah, kai da ta rasu ka ki bin sunnan manzo Allah yanda ya ce kana yi, ayi kaza, sai ka je kana yi wani abu daban, wai domin kana son ka yi me za ka gani?
Bai ba. Ni da ma magana ne gaskiya ban yi ra'ayi da yan uwan mu ahli sunna da suke wannan, ni ma ban yi ra'ayi ba. Don abin da kamar kan na faɗi ma, ba daidai ba. Kan da nace maganganun da dai yana da zafi, don su ma wannan ya taɓa nan ubannin mutane ne, su ma suna da yara, suna da, kaga mutane masu mutunci, su ma suna da yara, sun ji zafi, suna da almajirai, sun ji zafi. Mu kuma da muke nisa, masoyan mu ne, saboda muna tare, suna nuna mu, suna tafiya kan hanyar da ya dace. Mu ma mun ji zafi, amma ni saboda shi nace ni ra'ayi dai na, ra'ayi na a musulunce kuma ina ga kaman tun da dai ba ita ta yi ba, kuma mutuwa dai mun san dai yana da zafi sosai, zafi, zafi. Kar a duba abin da shi yayi, kar a duba abin da shi yayi.
Kai da kake yi, kai da kake yi abu domin shi yayi, kana yin sunnan Sheikh Abdul Fati kenan.
To, ƙwarai.
Ba sunna ne kake ba.
Da mu nuna kaman mun wuce wurin. Tunda muna kan fahimtar, muna kan Qur'ani da sunna da farkin magabatan ƙwarai. Ya kamata mu nuna kaman mun mature, mu wuce wurin. In shi yayi bai kamata mu retaliate mai ba. In dai maybe in ya zo kan shi ne za a yi mai, sha a yi mai tunda shi yayi, ba mahaifin shi ta yi ba, sha a yi mai direct. Amma daga ina ga kaman a yi hankuri, a yi hankuri, yan waye a yi hankuri.
Wato Malam Gazali, Allah saka da
alheri. Magana na ƙarshe.
Na'am.
Dr. Fuad, na ce tauhidin nan ya kamata mu duba a samu wani tauhid mai ƙarfi, suna da zai dace da kai a baka. Allah, don nan ina zo ina follow ko da ban kira ba. Ina ga kaman kana fata-fata da mutane ne. Kuma kan anya, kana kan anya. To zuciyanka haske ke nawo, kuma ka nemi gaskiya wallahi, kuma Allah ya fahimta da kai, Allah sa dace. Amma mu duba malami da zai baka wannan sunan tauhidin nan, ya kamata a dibiya ma wani kai ma.
Allahu akbar. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dan wa ya yi magana mai kyau, Allah saka mishi da alkhairi.
Bari mu je kan phone line na mu doko wani kuma yanzu da mu ji mishi. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira? Salamu alaikum. To, adibiya mai sha doko wani daban. Wanda aka doka ka kai magana kai sai. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abbas ke magana daga nan Jamus. Professor Fuad, ina maka fata alkhairi.
Mala Abbas, kwana da yawa, muna fata kana lafiya da iyali.
Habibi na.
Allah ya kiyaye ka.
Kwana biyu.
Allah sa komai alhamdulillah.
Allah ya kiyaye ka Mr. Fuad. Ubangiji kuma Allah ya ji kan iyayenka.
Amin ya Allah.
Allah ya gafarta musu.
Ya Allah, amin, amin.
Iyalanka Allah ya musu albarka.
Amin ya Allah.
Da kai da su gabaki ɗaya.
Amin, Kuma haka, nagode.
Allah ya muku albarka.
Amin, amin.
Mr. Fuad, A gaskiya kana matuƙar ƙoƙari wallahi akan wannan aiki da kake.
Na'am.
Kuma mu ma muna jin daɗi, muna maka fata alkhairi da irin wannan aiki da kake.
Alhamdulillah.
Dan kamar shi yadda wannan bawa Allah ya sauka ne, ka san na jima ina faɗa ma cewa kai tauhidinka daban ne.
Allah akbar.
Babban malami ne a nan, kana zaune ba ka dai jawo mutane aya ne, amma wa'azi kake wa mutane.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To, da farko shi mu ce, kaga shi yasa yake da kyau mutum ko da malami kake ko ba malami kake ba, ka riƙa kiyaye kalamanka. Kuma ka riƙa tausayawa mutane 'yan uwanka, musamman musulmai. Don duk abin da ya shafi wani kake gani kai ba a gidanka ba ne, to kila bai shafe ka ba ne. Yau mu da iyayenmu suka mutu, wallahi muka ji iyayen wayansu sun mutu, muna jin sa kamar yadda ranar da iyayenmu suka mutu muke ji. Shi yasa duk wanda abin ya shafa zaka ji mu ma muna ji masa yadda muka ji, yadda mu muka ji na iyayenmu haka muke ji na iyayensa. Muna matuƙar tausayawa duk wanda muka gan shi a daidai lokacin da ya rasa iyayensa, irin hali da yake ciki mu mun sani, ko ƴan uwansa ko ƴaƴa ko wani abu, mun san wannan zafin. Shi yasa ake cewa wai mutum ka riƙa kiyayewa duk abin da ka san ba ka so a yi ma, to ka kai ma wani. To shi wannan bawan Allah ya yi kuskure, amma ba wai da ya kuskuren nan sha ɗauki kuskure kuma ana bin sa da kuskuren da ya yi ba. Tun da farko an san ya yi kuskure, mu fatar da muke masa ne Ubangiji Allah ya ji kan iyayen shi, Allah ya gafarta musu.
Amin ya Allah.
Eh, don ba laifin su ba ne, ba su suka yi laifin ba. Shi ya yi laifin, shi ma in Allah ya sa ya riga mu cikawa ne, Allah ya ji kan shi. Mu fatar da muke kenan.
Amin, amin.
Eh, kuma Ubangiji Allah ya sa ya gyara kalaman shi, idan wa'azi zai yi wa'azi. Gaskiya ya taɓo mu, ya taɓa mu, mun ji zafi wani lokaci. Amma babu yadda za mu murama.
Malam Abbas.
Na'am. Na'am.
Muka zo kan shi da kan shi ma, mutum ka ce za ka zage shi, shi Sheikh Abdul Fatih. In ka ce za ka zage shi kamar ya yi laifi. To yanzu tambayar laifin na yaushe yi laifin nan?
Shi ne ai, baya kenan.
In ka ce mini bayan nan, kai yanzu kana da tabbas kamar wuri Allah ma ba ya fi mishi ba.
To, ka gani?
Domin da ka ce za ka zage shi da wannan laifin na yanzu yau da muke magana ga kada in mu da shi ka gwada inda yi laifin nan ka nuna, amma sai ka ce yau za ka zo ka ci mutuncin shi ka zage shi. Yanzu tambayan wannan laifin nan da kake maganan nan, wurin Allah ya yafe ko bai yafe ba? Inda Allah ya yafe ne, kai kana da ja kenan kuriya.
Ai mutum in ka zo ma kana yi kaman kana da ka nuna kaman kana da ja da Allah ne, kuma Allah shi ke yafewa, ko kai ka ce baka yafe ba, in Allah ya yafe shi kenan.
To shi yasa ya kamata a sai kan karatun nan, amma kara je personal.
Kawai.
A sai kan karatun nan.
Ka je personal.
Kara je personal shine maganan nan. In ka je personal kan wani, in yayi so personal, wato Malam Abbas, ranar zaka ji ba baban shi ko man shi baka ragewa, baka ragawa, domin ka doki abin personal. Ka gane ko?
Personal.
Amma ka doke shi kan karatun nan, to kaga ko karatun nan ma kai kana kan gaskiya, ka yarda kana kan gaskiya, in ka ji wani abu haka ya same shi ma, kana pause karatun nan ne kada shi tsakaninku. Kana pause wani har ka bari period ne ya wuce, zuciya yi sanyi, sannan ka dogo karatun kuma ku shiga. Shi ya dace.
Shi ne dacewan, Mr. Fuad. Ai shi yasa muka Ce kai wa'azi, wa'azinka wa'azin tauhidi ne.
Allah kiyaye ka.
Ubangiji Allah ya ji kan Dr. Tauhid, Allah ya gafarta masa.
Amin ya Allah, amin.
Shi kuma maluma da ke tsaye akan tauhidi suke karantar da mu, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
Shi kuma wannan bawan Allah muna fata in zai ci gaba da wa'azinsa ya ci gaba da wa'azi, amma kamar cin mutunci ya daina, don a lokacin da yake gaskiya na bata mana rai. A lokacin da yake wannan cin mutunci, wallahi ranmu na matuƙar ɓaci. Amma ba wai don yayi wannan, saboda yayi wannan kuma sai mu ɗauki wannan kuma mu zo mu ce za mu atakan shi ba. Mu muna masa fata alkhairi, Allah ya sa ya gane ya yi wa'azinsa daidai yadda wa'azi take, yadda manzon Allah ya karantar. Wannan kuma rasuwa da aka yi masa, wallahi muna fata Allah ya jikanta, Allah ya ramshe ta.
Amin ya
Allah ya yafe mata kurakuranta, shi kuma Allah ya bashi haƙurin jurewa.
Amin, amin.
Mu fatar da muke masa kenan. Mustapha, ina ma godiya.
Maka da alheri, mun gode.
Ina ma godiya ƙwarai da gaske.
Abbas daga Germany, my brother. Ga wani kira kuma nan ga Kibla FM. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kira daga Najeriya, jihar Jigawa.
To, malam danwa daga Jigawa, ya sunanka?
Sunana Muhammad Hussein.
Masha Allah.
Kuma na ji program ɗin da kuke yi tun daga lokacin da aka fara har zuwa yanzu, na bi daki-daki, kuma magana da ake tattaunawa akan ta'aziyya ta shi ɗan uwa Malam Abdul Fatahi da mahaifiyarsa, Allah ya mata rasuwa, Ubangiji Allah ya ji kanta ya gafarta mata.
Amin ya Amin, amin.
ya sa ta huta. Kuma kamar yadda na ji ɗan uwa ya babba da shawarwari, kuma yawanci in ka kula malamin mu ma abin da suka faffaɗa kenan, ba dalili ba ne dan mutum ya zage ka kai kuma ka zo kai ma ce za ka zage shi. To idan shi da jahilci ya yi amfani ya yi abin, to kai kuma bambancin ka da shi ya kamata ya zamanto a samu bambanci. Shi yadda ya yi ɗin kuma kai a sandan, saboda kai shi ɗin ma ai idan zai gane ya dawo hanya, mu farin cikin mu kenan. Abin da za mu ba wai farin ciki muke yi da wai ya tafi a haka ko ya zama abubuwan da yake da ba daidai ba ya ci gaba da dogewa haka. Fata muke shi ma ya tuba ya dawo ya gane hanyar gaskiya, ba wai kowa ake ki ba, duka mu tafi tare, mu gudu tare, mu tsira tare. To sannan akwai abin da nake so na ɗan ƙara a ƙarƙashin wannan maganar, Mustapha. Kaga akwai bidiyo da yake yawo na shi babban malamin mu Malam Nura Khalid da ya zo ya ɗan yi wasu raddi akan wannan maganganun, wanda kusan maganar da ya faɗa ɗin ni a fahimta ta akwai ƙanshin gaskiya a ciki, amma hanyar da aka bi da usulubin da aka yi amfani da shi ne dole zai ɗan ɗaga hankalin mutane ganin cewar Dr. Tauhid ya rasu, ba mu ji muryarsa a kan irin wannan abin ba, kuma yaron nan ya fito ya yi ta maganganu a kan wannan abin, to bai fito ya yi magana a kan irin wannan abin da ba daidai ba ne sai yanzu da wasu daga cikin ba mu kuma daga cikin ni ban ji wani muryar wani malami guda ɗaya da ya kamata a kira wanda ya zo ya yi wata magana mara daɗi a kan baiwar Allah. Kowa yakan fito ya ja hankalin mutane ya nuna musu cewar a yi mata addu'a, ba wani abu ne da shi ya shafi ka ba, wani baya taɓa laifin wani, ba ki yi komai ba. To amma da Nura kai ya fito social media ya yi ta wannan maganganun, sai abin da ya ɗaure mana kai muka rasa ma fuskan
Maganan shi Sheikh Nura Khalid kenan?
Yau wani maganar Sheikh Nura Khalid akan maganar ba.
To kace bai magana kan rasuwan Dr. Idris ba ka fada?
Eh, a kan rasuwar, a'a, ba kan rasuwar shi, maganganun da yaron ya yi ta faɗa lokacin da Dr. Idris ya rasu. To ba mu ji muryarsa akan yayi wa yaron nasiha ko magana cewar wannan abu ba ne. To amma yanzu kuma wasu daga cikin ma maganganun ma da zaka ji sun fito daga bakin wasu ma marasa daɗi, ɗan kaɗan daga cikin su ai jahilai ne wa'anda suka san ba malamai ne da ya kamata a ɗauke su a yi hujja da su ba. Duk yawanci malaman in ka duba za ka ga maganganun da suke yi a kai maganganu ne wa'anda suna da kyau kuma ana magana mai amfani da wanda za a faɗakar da mutane su gane. To amma shi da ya fito Malam Nura Khalid yanzu kaga sai ya juya magana cewar kamar ko ana malaman Ahlus sunna suna against ko wannan baiwar Allah ko wani abu. Wannan shi ne ba mutane. Ina fata musu babu ya fahimce.
Na fahimce, kuma ai na gan video su malamai da ke wato salafiya, Ahlus sunna wal jama'a, su yi maganan da suka gama mutane a girmama wannan bawan Allah kara zuwa na zaginta, kuma suka ce bai dace.
A dama idan abin da ya kamata ke kowa har yake faɗa. To amma ta kula Nura ne maganar da ya faɗa shi ta sha bamban ai da Da su maganganun da mutane suke yi. Kowa yana ta magana cewa kada a to, amma da ya tashi ne da rafi ya ji wasu maganganu ne daga bakin waɗansu jahilai da wasu ya zo sai ya jingina waɗannan maganganu kuma akan ɗan uwa malama Ahlus sunna, wanda suka ga kamar ba a musu adalci ba. Domin kowa idan ya ji miliyoyinsu, dukkaninsu malaman ƙarshe dai wanda suka da zafi ma kowa ya ji irin maganganun su. To amma kaga su ai at least ya kamata kowa ta yi masa adalci. Idan mutum ya yi kuskure ba ne ai duka ba musulmi ba ne, kowa zai iya kuskure zai yi. To idan mutum ya yi kuskure ka nuna kuskuren su gurin da ya yi kuskure ka kuskuren ka yi magana ka wannan ba matsala ba. Amma abin da kuma mutum bai yi ba ka zo ka dan saboda wani abu a cikin ranka da shi kuma ka zo ka daga jinginawa gare shi, kaga kowa ba zai ji daɗi ba, ko ba haka ba? Wannan shine maganar da nake so in faɗa.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi dan uwa, ya ba da very educative contribution, kuma ya balance maganan shi, ya yi maganan shi kuma da harshe mai kyau, ba wani zagi, amma ya make point shi duka ya fito kuma karara. Allah saka mishi da alkhairi. Kun ga wa'anga kiran da ake na intelligent inputs ne, suna kawo magana ne, duba suna kawo magana su aje. Duba dan wanda ya kira kuma daga can Germany, the same thing, Malam Abbas. Duba dan wanda ya kira Malam Gazali, educative input, magana na ilimi na hankali. Allah saka musu da alkhairi. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Brother Fuad.
Ina gajiya dan uwa, daga nake kira, ya sunanka?
Ina magana ne a kasan Ghana. Wani program ake yi ne yanzu ga wani kama fa?
Yanzu ka kama. To dan uwa, muna magana kan gaya ma mutane su kiyaye cin mutunci, zagin mahaifiyar Sheikh Abul Fati da ta rasu. Wato wasu sun doke shi kama abin farin ciki, abin murna. Shine muke gaya musu musulunci bai da haka ba, manzo Allah bai kawo wannan sako ba. Yasa in masu yi suna ji su kiyaye su bari. Abin da za mu yi ne shine mu mata addu'a, Allah ya fi mata kurakuranta. To shine muke jin mutane suna kira suna magana. Ta bismillah, muna jinka.
A wannan gaskiya ne, wannan kuskure ne a kira sunanta ko a yi mata mugun addu'a, ba abu ne mai kyau ba gaskiya, wannan kuskure ne.
Kuskure ne.
Duk wani musulmi, ko da yake dai muna da bambance-bambance akida, amma musulmi duka dai ana fatan Allah ya mai rahama. Amma wayanda suke kira suke cewa Allah ya mata kaza, Allah ya mata kaza, wanda bai dace ba, su kiyaye wannan, ba hali ne na mutanen ƙwarai ba. Allah sa mu gane.
Amin ya rab. Mun gode maka ƙwarai danwa Malam Sale daga Ejura Ghana. Ga wani kira kuma nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Wa ke kira, ya sunanka? A'a, salamu alaikum. Adibiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Adam Adam Shuaibu daga Bauchi.
To Malam Adam daga Bauchi, bismillah, duniya na sauraron ka danwa on Qibla FM. Muna jin ka malam.
Hello?
Muna ji, yi magana.
Salamu alaikum.
Na.
Na ce ya gajiya, ya aiki?
Lafiya kalau danwa.
Sannu. Na ce ni abin da nake gani akan wannan kadiya ta rasuwan mahaifiyar Malam Abul Fatahi ɗin nan. Abu na farko.
Abu na farko.
Jikanta ya gafarta mata.
Amin, amin, Allah jikanta, amin, amin.
Ina mata fatan Allah ya sa ta huta.
Amin ya Allah.
Abu na biyu kuma, dan Allah muna masa magana dan Allah ya ɗauki, domin yadda ya ji zafi babu wanda iyayensa za su rasu bai ji zafi ba, musamman uwa. To kaga shi yanzu zafin da zai ji sai
Sai duki darasi. Dan wani networking shi na bashi problem. Ga wani kiran na, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mustapha, barka da ni.
Barka ka dan waya, sunanka, daga nake kira?
Sunana Kamal daga Sokoto, Nigeria.
To Malam Kamal, welcome to Qibla FM, duniya na sauraron ka.
Ya ayyuka jama'a kuma?
Lafiya kalau.
Insha Allah. Wato ni gaskiya talikin da zan yi akan wannan al'amari na mahaifiyar shi wannan bawan Allah.
Wato kaga komai yana da tsari misali. A matsayi na wanda yake itiƙarin shi musulmi na, ko yana da wani abu da yaka tabbatar suwa akan wasu malamai na sunna cewa ba musulmai na ba, ba kaza na ba, to ya kamata ya zama a ilmanci zai yi abin babu cin mutunci ko wani abu. To amma shi abin da ya faru kowa ya sani, wasu waɗanda ko da suka rasu ma tun yana yaro, tun bai ma san me aka karatu ba, wasu suka rasu, amma kuma ya zo yana cin mutuncinsu, kuma malamai ne na ɗariƙa sai suka yi shiru. To kuma ko mi suka ce respect is reciprocal, duk abin da ka yi dole shi za a mai samma. To lokacin nan ya kamata da suka je yana irin wannan, tunda shi bai ji sun yi wannan ba, bai ji suna malaman da suke tsarin su Sheikh Jafar, bai ji sun hito sun ce musu kafirai na ko sun mutu kaza kaza. To ya kamata in dai ba daɗin wannan abin suka ji ba, su hana mai. Zan baka misali, Mustapha, akwai wani malami na da ya karanta da littafin fiqh da yawa, kuma yana nan tare da mu nan Sokoto. Akwai wani wanda ya yi zuwa yana cewa garuruwa mai guduma aka ce ma yara shekarun baya. Yana cewa in Sheikh Jafar da Abubakar Gumi ba su wuta, Allah ya dugu-dugu da shi.
Sai kuma mota ta kashe shi. Hello?
Muna jin ka danwa. Muna ji, muna jin ka, yi magana. A'a. Muna ji. To, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Brother Fuad.
Danwa, na gajiya, ya sunanka, daga na ke kira?
Ina magana daga kasan Canada. Sunana Ibrahim.
Daga Canada. To, danwa.
But amma okay.
Malam Ibrahim, bismillah.
Wallahi, Ina hauro da yanzu na ga kana ka buɗe gida ana bayan Allah kowa na kira yana bashi yana ba da nashi gudunmuwa.
Na'am.
Wallahi ni kuma nawa gudunmuwa da zan bayar, Brother Fuad.
Na'am.
Rayuwa da kanshi da ka ganin ga Ubangijin Allah da kanshi ya girmama dan Adam.
Gaskiya ne.
Ubangijin Allah ya girmama dan Adam. Yau Brother Fuad, mu duba in kai da mutane kuna zaune ma a unguwa, ko da ma arna ne, sai aka ce maka wanda yansu ya mutu. Wallahi da ka fito kana samun sanyin jikinka saboda dan Adam ne.
Gaskiya ne.
Kana jin shi a jikinka don dan Adam ne. To balle kai da malami ko an samu saɓani, malami ne dan wankan musulmi, an samu saɓani da juna. Malami ya mutu cikin zafin mutuwa, a hauro a zo a tada hankalin wanda aka su mutuwa, a tada hankalin musulmai, a tada hankalin almajirai, ba yi sinkaya ba, ba ma yi sinkaya saboda gawan ma ba. A lokacin abin da ya faru aka ce ba wannan bawan Allah ya bar duniya, ya kamata komai ya kamata a rufe shi. In daga baya za a ci gaba da abin da a ci gaba, shi a ci gaba da shi. To amma mu karatun da muka samu da tarbiyyar da muka samu wurin malumma da iyaye da yan waye, wallahi ba za mu yi mahaifiyar Malam Abdul Fatai fatan mugun fata ba, sai dai mu ce mata Allah jikinta, Allah ya fi mata kurakuranta. Shi ma a inda yake Allah ya sa ya gane gaskiya, ya fahimci gaskiya. Zage-zagen da yake yin nan mafi yawanci aifan shi suka yi ba, kuko sun yi jika da shi ne. Amma ya fara duban wani lokacin nan shekaru ma manzo sallallahu alaihi wasallam, wai in bawan Allah ya samu fufura kansa, ubangijin Allah ma na kunyata mai, ubangijin Allah na jin kunyarsa. To na ga wannan ya haife ka kuma ya zama malami ko ya jika da kai, yasa Allah sa shi ma ya gane, ya fahimci gaskiya shi guda ne. In ya gano, in sauƙi, in abin ya zo mai ya sauƙi, shi ma ya fito ya nemi gafara da mutane. Allah sa ya fahimci wannan haka nan. In mai fahimta ne, in kuma bai fahimta ba ne, to Allah ka shirar da shi. Ni ma Brother Fuad, nawa gudunmuwa kaɗan da nake da shi, don gaskiya da na jiya na samu labarin mahaifiyar shi ta bar duniya, wallahi addu'a na mata, ban saba sanin shi, bai taba sanin ni kuma ba akida da muke ba, ba akidan mu ɗaya ba, amma mutuwa daban ne, mutuwa daban ne. Brother Fuad, wallahi kana aiki kuma Allah sa aikin kan nan cikin mizani. Allah maka cikin mizani kuma Allah gama mu tare mu shiga aljanna tare. Rana guda muna cikin aljanna, muna tunawa da abin da ya faru duniya. Don wallahi Brother Fuad, ba ana son wani juna saboda a shiga wani hali ko a wani je wuta, a ba haka ke so ba. Ana malumman sunna na fitowa suna karatu. Brother Fuad, kana fitowa kana kawo malumma suna bayani. O don mu gudu tare ne, mu tsira tare ne. Ba ana wani fata a ce wan ya kasa, a'a wan ana son ya je wuta ne, a ba wuta, wallahi ba wuta ke so ba. Ko arnan da Allah ya ce zai babbaka su, kai da kanka muna zo nan in an ba mu dama mu cece su, wallahi mun cece su, amma ba mu da wannan iko, ba mu da wannan iko. Balle malami kamar Dr. Sheikh Idris Abdulaziz, Dr. Tauhid, ya bar duniya, duba ayyukan da duk duniya, duk West Africa ba ina ba ina Dr. Idris ya shiga ba. Ya bar duniya, ka zo ka kafa kamara Ana batun bai shahada ba, ina kaza, subhanahu wa iyyazu billah. Shi ma Allah sa ya gane, Allah ya fi mai, Allah sa in abin ga mai sauƙi ya gane gaskiya ya koma baya. Ni ma nawa da riƙe da shi ya faɗa kenan.
Allah saka da alkhairi dan wa Brother Ibrahim daga wato Canada. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Next caller, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Fuadu, Adam Shaibu ne, na sake dawowa.
To bismillah dan wa, daga ina?
Daga Bauchi.
To bismillah Malam Adam. Muna jinka.
Yawa, na ce bayanin da na fara ɗazu, kamar yadda na ce muna fata Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin, amin.
Yawa, shi kuma dan Allah ya kamata ya ɗauki darasi game da abin da ya faru. A lokacin da aka yi rasuwan Dr. Idris Abdulaziz ya ta munanan maganganu marasa daɗi. Ko yau da na kalli wayannan maganganu, wallahi na yi bakin ciki sosai gaskiya.
Ba kyau, ba kyau.
To amma kuma gashi yanzu su ahli sunna sun nuna masa su ba irin shi ba ne, sun koma suna mata fatan alheri domin ba ita ta yi laifi ba, shi ya yi laifi gaskiya. Sabida haka kamar su yadda ahli sunna suke gaya mana, idan mutum ya gaya maka mummuna to kai ka mayar masa da mai kyau. Kamar yadda manzon Allah yake nuna mana, silman ka fa'aka wa atiman haramaka wa Hafiz man yuta'aka alaika. So gaskiya muna masa nasiha dan Allah ya ji tsoron Allah, kar wani abu mai kama da haka ya sake faruwa, saboda duk wanda ya rasu ya kamata a ce an rufe chaptansa an gama koma me tsakaninsa da Allah, tsakani da Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Babu wani abu da ya kamata a ci gaba da faɗa a kai, amma irin munanan maganganu da ya faɗa, gaskiya na san shi kansa yanzu zai ji kunya, tunda na san shi muna tare da shi a Bauchi haka, tunda ni dan Bauchi ne yanzu haka ne ma. Na san gaskiya dole ya ji kunya, saboda ahli sunna gaskiya sun burge mutane, ba su mayar masa da munanan maganganu ba, sun nuna masa kaman mutum ne ya je yi karatu ya yi digiri ɓangaren sharri, kai kuma ka je kai digiri ɓangaren alkhairi, sai aka ce to kowa ya zo ya nuna korewansa. To kaga shi ya nuna korewansa akan abin da ya iya, akan abin da ya je ya karanta. Su ma ahli sunna yanzu sun nuna korewansu akan abin da suka iya, abin da suka karanta, irin tarbiyyar da aka musu. Amma ko jiya da nake ganin wani clip ɗin shi yadda yake munanan maganganu akan Malam Jafar da kuma Malam Albani da kuma Dr. Idris Abdulaziz, wallahi har yanzu in iyayen wayannan mutanen suka ji, ba ma ɗalibansa ba, ba ma sauran mutanen gari ba, za su yi bakin ciki sosai. To dan Allah yanzu shi akwai wanda na fara gani suna gaya wa mahaifiyarsa munanan maganganu irin wayannan, dan Allah yaya zai ji a rayuwarsa? Yaya zai ji a cikin zuciyarsa? Zai yi bakin ciki sosai wanda baya misaltuwa. Don haka dan Allah muna masa fata Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta.
Amin ya rabu.
Shi kuma dan Allah ya ɗauki darasi daga yanzu, kar ya sake maimaita irin wannan abun. Dan Allah a gaya masa.
Mun gode maka, shawara mai kyau ne. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Oh, wani ya kira ya dibiya. Eh, wani ya kira, ina ce mun doki kira kusan biyar ko uku ko biyar. Ko ma biyu ma yayi. Sannan mu kulle phone lines nan, na ce al'umma sun ba da take. Sun ba da take su kan wannan abin da ke faruwa. Shi dai bottom line, zagin iyaye ba alhairi ba ne, ba gwaninta ba ne. Akwai wasu ma da yake suna sauri-sauri a ce su ne farko suka zo suka nuna wato wannan suke bakar magana na nuna kishi kan wani abu. Ba daidai ba ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. To bari a doko wani daban tunda wannan mun ji shiru. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira? Ba ma ji me shi, in ana ji mu a yi magana.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, dan wa, daga nake kira, ya sunanka?
Sunana Adnan.
Eh, Malam Adnan. Ah, dan wannan da na jijjiga shi wani lokacin kenan o.
Ah, Fuad, baka jijjiga ni ba.
La ilaha illallah.
Ai Fuad, magana na ai baka jijjiga ni ba, Fuad.
Mun zo kan shi.
Sam, Fuad, baka jijjiga ni ba.
Mun zo kan shi another day, amma yanzu muna maka fata alheri, muna jin ka kuma naka contribution.
Ni ma ina muku fatan alkhairi.
Masha Allah.
To Malam Fuad, maganganun da mutane ke yi duka na saulara na ji.
Na'am.
Abu duka farin abin ya kamata a yi a duba, a yi magana a magance wannan abin. Mutane na cewa wai Malam Abul Fatih ya ce ma wani kaza yana kaza yana kaza. She ka duba, mu yi ma juna adalci. Shi zagi ma ba shi cikin musulunci sam. Zagi musulmi fasikanci ne. Amma malumman nan wani aiki suka yi? Wani abu su suka yi? Muna ji ana cewa Shehu Tijjani ya mutu kafiri ne, mushe kaza, a ce wane ya mutu kaza mushe ne. Wannan su da suke magana nan ba su gaya da malumman su su bar yin wannan, wa'annan sun rasu. She wani ya zo ya rama ko ya yi abu ya rama, wai yau she kai shi kake ganin wai kuskuren shi ko laifin shi. Malumman ku da suke yin nan, ku gaya musu ba tarbiyyar musulunci ba ne, su bari. Kwanakin ga wani malami ya fito yana cewa 'yan Tijjaniya mushrikai ne, kafirai ne, ba auren su, ba kaza ba kaza. Kaga wannan duka ba gaskiya ba ne. Ku almajiran nan she ku gaya da malumman nan su bar muku ire-iren wayannan karatutukan nan, don ba haka musulunci ba, haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ba. Don an magance wannan, masu zagin bayin Allah suka bari, wanga abu duka ya bari. Dan yau ni ban ganin ka zagi.
Malam Adnan.
Na'am.
Bari in maka wani magana kadan game da abin da ka faɗi ga, domin na taba magana da wani she wannan topic in ya taso. To, abinda wasu malaman suka gaya mini in ya zo wurin magana da suke yin kan Sheikh Tijani da Sheikh Ibrahim Niasse, wai abin da ke cikin ne su nasu nan ba hadawa, domin nasu nan rubutu suka yi, karatu suka yi, inda suka fada maganganun da yake yana wasanni, maganan wasanni game da tauhidi da kuma wato ka'idodin musulunci.
Na'am.
To amma wannan situation ga na wato mahaifiyan Sheikh Abdul Fati, wai ba su gan ta rubuta wani littafi ba, shi yasa ni ba su yi mata iri wannan abin da ta rubuta littafi ne ta yi wannan ababen wanda su yi mata irin maganan nan guda gudan da based on maganan da suka yi kenan. Na'am.
Malam Fuad.
Ina ji.
Duk wani littafi da kowane malami ya zana, kuskure na ciki.
Na
Wannan ya kai ka ce mai kafiri ko in ya mutu ka ce mai kaza?
Very good point.
Ka gani, bai dace ba. Kuma maganan da nike yi ne, kamar yanzu a ce dan Shi'a kafiri ne, ko a ce dan Tijjaniya ko dan Kadiriya kafiri ne, ko a ce dan Tijjaniya karkaci yankar shi, karkaci kaza, haka musulunci ya nuna? Kaga ba haka musulunci ya nuna ba. Shi yasa masu ire-iren irin wannan fahimtar nan su bari, su gaya da mutane gaskiya. To ire-iren wannan abin nan ya bari, saboda kowa da tunanin shi. Yau ina nan babana ya rasu ko malamina ya koma ga Allah, she na ji wani yana cewa tunda malamina misali dan Shi'a ne ko dan Kadiriya ne, a'a, ya mutu mushe ko ya mutu mushriki. Kaga kowa da tunanin shi. Ran da wannan malamin ya mutu, ni ma na nawa kuskure. Ka gani, wani yayi kuskure, kar ka yi wannan kuskure. Watakila ni kuma in zo in doki zafi in ce tunda ya ce da malami na ko uwana ko babana kazan nan, ni ma bari in rama kan shi. To abin da ke haifar da wannan abu kenan. Mu masu saulara.
Malam Adnan.
Na'am.
Ka taba karanta littafin Sheikh Ibrahim Niasse?
Malam Fuad.
A'a, ba ni amsa ne, domin ka ga kai yanzu ba na so da na so kai ina ji, na son ƙyale kana ma ina son mu yi wasan wuta kadan. Ka taba karantawa?
Ni wasan wutan da kake gaya wanga ba batun wasan wuta bane.
To ni a yanzu dole ne mu yi wasan wuta, don na taba ka taba karanta littafin shi ko ɗaya?
Malam Fuad.
Ina ji.
Duk wanda ya amsa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Ba ka iya ka fidda shi cikin musulunci.
A'a, ni ba wannan nake ce mu yi magana kan yanzu, ina so mu yi magana, za mu yi wasan wuta ne ni da kai.
To yanzu wani abu kake so ka tambaye ni kan batun Shehu Ibrahim? Ina ji, bismillah.
Littattafan shi ka taba karanta ko da ɗaya ne?
Eh, ana Ina ji, bismillah, yi maganan ka.
Ka taba karantawa?
Eh, yi magana.
To tun da ka taba karantawa, ƙarfe la ilaha illallah. An aka buga ƙarfe 3 agogo na eastern part of USA.
Yes.
Muna son ka zo ka gaya mini da ka karanta littafin na duka ka gan kuskure ɗaya cikin, ka gaya muna ina kuskure yake, sannan ka kawo gyaran kuma ka gyara. Shi na abin alkawarin da muke sa yake
na. Bari gaya maka wani magana guda.
A dan wa Mala Adnan, Mala Adnan, no, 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 Mala Adnan, wannan alkawarin mun yi tsakanin ni da kai da duniya sun shaida. Ka zo da littafin nan nan zuwa awa wato 2 ka buɗe ka gwada, don kada kanka da bakin ka ce kowane littafi banda Kur'ani akwai kuskure ciki. Sai sa ka ce ko da an gan kuskure ma bai kamata yi kaza yi kaza ba. To alhamdulillah, tun da ka ce akwai kuskure nan, ka zo ka nuna. Agogo Najeriya ƙarfe 9 kenan na dare, ya zo nuna inda kuskure yake, shi gyara maganan nan insha Allah.
Ka bari yi magana.
Muna jin ka.
Ni Allah ba ya kawo ni duniya in zo ina ganin kurakuran mutane in zo in faɗi ba. Ka gane magana na ko? Ni Allah bai kawo ni duniya in zo in ga kurakuran. Abinda muke magana kai ne, abinda muke magana kai ne. A ce ma wane kafuri ko ya mutu arne ko ya mutu mushe.
No, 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 Malam Adnan. Tun da ka gan kaman kuskure na cikin, dole ne ka zo ka nuna kuskure ne domin kar wani ya doki abin ne je yi wannan kuskure nan. Ka fahimta? Ya gudu. Gashi yana sake dawowa. Malam Adnan. Dan wa Malam Adnan, kana ji na ko? Kana ji na? Na ce ba.
Ka bar yi magana.
Eh, ka kai kana na ce maka za mu yi wasan wuta. Kai kuma ka ce baka tsoro. Shi yasa na ce kamar tun da kai ka gan kuskure na cikin, ka ce wai ba zo da ka duniya ka zo kana gan kuskure kana nunawa ba. A'a, wannan abin ga ya kamata ka nuna kaman kuskuren nan gashi nan ka gan nan, yaso wanda suke ƙoƙari su yi amfani da shi, shi ka gan kamar su san kamar kuskure ne. Allah ya tambaye ka, ka gan kuskure nawa.
A'a, ka bari yi magana. Ka ba ni chance yi magana. Wani lokaci muna kirawa ka ta samun ankuri mutum yayi magana.
Yi magana, a wutan ke da zafi ba ni ba ne, yi magana.
A ba batun wuta ba ne. Malam Fuad, ka kawo batun wai wasu suna cewa Shehu, wai Shehu Ibrahim ko Shehu Tijani, wai abinda suka zana kaza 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 kaza. Kai ka ce she yasa suke kafurta su ko kaza. She ni na ce maka ba, duk littafin duniya duka akwai kuskure ciki.
Banda Alkur'ani.
Abinda na gaya maka kenan, banda Alkur'ani, na gode.
She na tambaye ka, ka karanta littafin Shehu guda, sai ka ce ka karanta.
Ji magana na, ni ai kowa da fahimtan shi. Wani bi abinda kai kake gani ma kuskure ne, wuri na ba kuskure ba ne. Abinda ni nake gani kuskure ne, wani bi kai kana gani ma ba kuskure ba ne.
Yasa kenan da ka karanta littafin ba gan kuskure ko ɗaya ba kenan?
Ina zuwa, ji magana na. Ka kwantar da hankali kan yi magana, ka bar dokan magana kana sa min baki na. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. A ka yi haƙuri, ka bari yi magana.
Yi magana.
Ka yi haƙuri.
Ana son ƙyale kai ne, kai ka ce mu yi wasan wuta, na yi wasan wutan da kai yanzu.
Kai ka kawo wasan wuta.
To yanzu muna jin ka.
Ni maganan da nake yi ne ba. In ma ka ko ka karanta littafin mutum kaga kuskure ko kaza, wannan bai nuna ka kafurta shi ba.
A ni ba kafurta na ce mu zo mu yi ba, ni ban faɗa haka ba, na ce za ka zo ka nuna kuskure nan she ka gyara magana na domin mutane su ci amfani.
Kai ka ce ka yi magana da wasu malumma sun ce maka kaman littattafan da suka zanan nan akwai wasu abin da suka faɗi kaza, she yasa suke kafurta su ko kaza. She ni na ce maka kaman in dai irin wannan ne, duk littafin da wani ya zana duka akwai kuskure ciki. Amma wannan kuskuren nan Aha, to bai sa ka kafurta su. Ai yanzu batun mutum ya mutu
Ni ba batun kafurta su ke yin kuma, ni na so mu gano kuskuren nan ne domin a gyara. Shi yasa kai sai na tambaye ka, ka karanta littafin Sheikh Ibrahim Inyas? Sai ka ce ka karanta. Sai na ce to ka zo in aka buga agogo Najeriya ƙarfe 9 na daren nan, ka buɗe wurin na sai ka gyara kuskuren na, ka nuna kuskuren sai ka gyara. Ka gane?
Ni wanda na karanta nan, ni ban ga wani kuskure ba har in kafurta shi.
Ya salam, wai shi wanda ya karanta na ba kuskure ciki yau. Kaga nan dan wa da ya ce kamar ya yarda kowane littafi akwai kuskure cikin nan, ya dai fada ne kashi nan ya karanta wo ba kuskure ciki.
Ba, wanda ka tambaye ni na karanta wani koda guda ne abin da kai ka tambaye ni.
Sai ta wanda ka karanta guda nan kuma shi kuma ba kuskure ciki.
Ai, ka gane magana na. Ni ban ga wani kuskure ciki ba. Ni ban ga wani kuskure ciki ba.
Allahu akbar. Sai ya zama Qur'ani kenan ko?
She yasa in yanzu kai kake ganin kaman akwai abin da kake gani kaman kuskure ne.
Ba ni na ce ba, kai da kanka da bakinka ka ce kowane littafi kuskure na ciki. Sai ka ce kai ka zo kai amai kana lashewa, yanzu kana cewa kaman ka karanta wani littafin Sheikh Ibrahim Inyas, wannan ba hakan kuskure ciki ba. Ina magana da ka ce da zunga kamar kowane littafi banda Qur'ani ko kuskure ciki? Kakan ka ya maka lashe.
Maka saboda ba masumai ba ne.
To sai ta ni na san ni na yarda kan ba masu yi amma kai kaya mai kalace. Kuna ji Mon Cable FM, shi ya ce banda Qur'ani kowane littafi akwai kuskure ciki. Sai na tambaye shi ya karanta littafin Sheikh Ibrahim Inyas, sai ce ya karanta. Sai na ce to ya zo ƙarfe 9 agogo Nigeria yau on Cable FM, ya zo ya nuna muna kuskuren da ke cikin da ya gani, sai ya gyara. Sai kuma dawo ya ce kamar shi ya karanta babu kuskure ciki. To yanzu ina maganan nan da ya ce kamar kowane littafi banda Qur'ani ya kamata kuskure na ciki? Kaga nan kama da littafin Sheikh Ibrahim Inyas Qur'ani kenan.
Malam Fuad.
Malam Abdul Adnan.
Kaka juya min magana na. Ai littattafan ai ba duka mutum ya karanta ba.
Wanda ka karanta nan ba ya kamata kuskure na ciki ai.
Kowace a ba kuskure.
Ba ku
Ni ban ga kuskure ba.
Ba na Adnan.
Ni ban ga kuskure ba.
Sai za yanzu Eh, amma kafin mu koma kan magana, kafin mu koma kan magana na sai ta yanzu shi wurin shi ba Qur'ani kawai ne ba kuskure ciki ba.
bar mu komo kan magana.
Akwai wasu littattafai kuma da yake ba Qur'ani ba ne, su kuma ba kuskure ciki. Haka wannan akwai masala irin wannan fahimta. To bismillah, ko muka wancan maganar nan.
Eh, shi yasa abin da ya kamata mu gane ne, mu almajirai masu saulara.
Na'am.
Malami na yi, malaminka yana yin wani abin da bai yi ba, kaka goyi baya.
Gaskiya ne.
Eh, kaka goyi baya, kaka doki wai don soyayya ko don kaza. A'a, malami na ne, a'a, shehu na ne, yana yayi abu haka, she in goyi baya ko in yadda. Ku fito ku barranta da wannan abin nan. Saboda yanzu duniya yana hannun mutane ne, abin da kowa ke yi ana gani. Shi yasa mu ne matsalan almajirai, malamin ka na yin abu bai da kyau, wurin ka fito ka barranta da shi.
Na'am. Wani ya buge shi ta bayan shi kuma akwai noise sosai. Salamu alaikum. Wanda ke kira, ya sunanka, daga na ke kira?
A kan waccan, sunana Kamal, ni na shigo ɗazu, Kamal daga Sokoto, Najeriya.
Ka yi sauri kar wani buge ka, yi sauri Malam Kamal.
To gaskiya na. Wacce magana da ni fara ɗazu, kaga abin da yake a taƙaice, matsayinka na musulmi, shi matsayi ne na malami, shi Abul Fatahi ya karanta Qur'ani cikin suratul An'am, ya Qur'ani ya ce wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilm. Kada ku ambace, kada ku zagi abin da waɗanda mushrikai ka bauta ta mu, kar ku soki waɗannan gumakan nasu in ba dan bayyana gaskiya ba. Kada ku zagi waɗannan gumakan nasu, ya zama su za su zagi Allah in retaliating na zagin da kuka yi na allolinsu. To kaga shi abin da ya yi ta yi akan wasu malamai na sunna bayan rasuwarsu, bai tunanin cewa abin da duk ya ka faɗi a kansu ko gaskiya
Dan wannan magana ga katun ka yi fa, kana maimaita magana ne, katun ka faɗi wannan da zufa. Eh?
To gaskiya ne. Abin da ka so in ce.
Aha.
Hello, Mufad.
Muna ji.
To, a darasi na ga duk wani musulmi, duk abin da za ka yi wanda idan aka saka ma kai ma da irin wannan, rayuwarka ba za ta yi daɗi ba. To kada kai ma duk yadda za ka yi, kada ka wa wani shi. Kada ka wa wani shi. Shi yasa mi suka cewa Idan kana kalamu min fiddatin fasukutu min zahab. Idan ya kasance in kai yi magana za a baka kyautar azurfa, to in kai shiru za a baka zinari. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nadima man sakata, wanda yayi shiru ba zai regretting ba. Yawan magana in dai ba alheri mutum zai faɗi ba. Cikin Sahih Bukhari da Muslim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. In mutum ba zai faɗi alheri ba to yayi shiru. To abin da kake in ce nan malam, kaga duk abin da ka faruwa shi ya zama kosa na wannan. Kuma bayan Allah na gari mutuwa ta bambanta. Generally mutuwa wa'azi ce, amma kuma mutuwa ta bayan Allah tana bambanci da na waɗanda suke ba bayan Allah ba. Allah ya kare mu, kuma Allah ɗaya ya san nagari. Amma dai akwai hadisi cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa nagari in ya rasu yana hutawa da wahalhalun duniya da matsalolin duniya, amma kuma bawa wanda yake akasin nagari in ya mutu mutane suna hutawa da shi. Duk abin da nake so in ce dai, mutum ya kiyaye halshe ne da duk abin da ya san addini bai karantar da shi ba. Wannan cin mutunci da ya ta yi ga bayan Allah da sun rasu, yana cewa kaza yan giya yan mi.
Oh no, danwa lanka ya ka dibiya ne ko ka gudu ne ka sake ka zo, amma dai kana make point ka kuma yana ina fitowa. To amma lokacinmu kuma sai mu ce ya kai, mun dawo. Shi danwa da zu da muke fata zai zo karanta littafi ya nuna wani kuskure ɗaya ciki, gashi kuma ya ce littafin ko kuskure ɗaya babu, shi bai gani ba. Uku ɗaya. Ta wurin nan kuma shi guda gudan kuma ya yi magana farko cewa Alkur'ani shi kaɗai ne littafin da ba kuskure ko ɗaya cikin. To shi zo kuma izo ce littafin Sheikh Ibrahim Niasse da ya karanta shi ma babu kuskure ko ɗaya ciki. Ya ma ya lashe, ya mai nan ya lashe. To wurin nan ne, wannan ɓangaren nan ɓangaren ne da yake na hujja ne na karatu. Shi ya faɗi magana na ce kare kan shi, shi kasa. Kun gani? Amma batun wani wancan maganan nan wani abu ne da yake daban ne, wani abu ne da yake daban ne da yake a focus kan karatun nan inda aka yi saɓani an yi saɓani. Amma inda za a zo a ce wai za a mai da mutuwan wato umarnin mutane abin murna abin farin ciki, wani musulunci bai koyar ba, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne sam. Hankali ma bai ɗaukar wannan abin nan. Ba wani abin da zaka ce kai kana kishin abin nan da zai sa ka yi wannan, domin baka kishin musulunci ya fi manzan Allah. Sai da kama kanka kariya, ba kan da za a kishin musuluncinka ya fi na manzan Allah. To manzan Allah irin wannan abin shi bai yi ba, sahabai kuma da suka zauna da shi ba su yi ba, bai koya musu su yi ba. Kaga magana ya kare kenan. Ubangiji ya jikan duka musulman da suka gabata, ya yafe musu kurakurai, isa sun huta. Suna na Fuadu Umar, ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawa mu. Na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.